To ni dai dan Allah dan Annabi ina roƙon wannan hukuma ta Hisba mai albarka da Daurawa da ma Abba Kabir Yusuf da duk wanda muka saɓawa. Muna roƙon gafara a gare shi insha Allah. Duk abin da ba a so mu yi a faffaɗa mana adadin abubuwan da ba a so a ga muna yi, insha Allah ba za mu ƙara ba.
Magana na ƙara ɗaukan zafi sakamakon kama Murja Kunya bisa badalar take a TikTok da kuma kafan sadarwa. Sheikh Aminu Daurawa ya saki zazzafan sako game da 'yan TikTok da kuma sauran mutane da suke zuwa jihar Kano ziyara zango wajen bata mutane tarbiyya a jihar Kano. Jim kaɗan bayan jawabin da Daura ya yi da kuma gargaɗi da Daura ya yi, wata 'yar TikTok ana ce mata Ummi Shakira ta bayyana tubanta da kuma ba da haƙuri zuwa ga hukumar Hisba, kuma ta bayyana cewa daga yanzu ba za ta ƙara yin abubuwan da ya saba wa shari'ar musulunci ba, a inda ta buƙaci Hizba ta yafe mata kan dukkanin laifukan da ake ganin ta yi, kuma a bayyana mata da abubuwan da ya kamata a bayyana na abubuwan da take yi wanda ba daidai ba domin ta daina. Gefe guda kuma an bayyana wani murya na Murja Kunya a inda take sukan Hisba da kuma su Sheikh Aminu Daurawa bisa lalata musu gwamnatin ta Kwankwasiya, a inda ta bayyana cewa ko shakka babu abubuwan da Daurawa yake da shi da iyalansa lalata gwamnati ne, kuma za su hana cin gajiyan wannan gwamnatin, a inda ta bayyana cewa Hisba tana ɗaya daga cikin mutanen da suke kawo matsala a cikin harkan gwamnatin nan, a inda ta bayyana wani sharri da ta wa Hisba, ta ce Hisba tana lallatsa mata, tana shashafa musu mama da kuma yi musu abubuwan da bai dace ba wanda ya saba musulunci, kuma ta yi rantsuwa, wanda hakan ya sake ta da kura a kafar sadarwa. Kamar yadda za ku ji jawabi daga bakin shi wannan bawan Allah wanda kuke iya ganin sa a cikin wannan hoto, wanda yake tare da wato hula da ya sa kuma kaya kaftani da hula, ya bayyana yadda Murja bata kyauta ba a da yadda yake goyon bayan kan cewa ya kamata a ce an sassautawa Murja ba tare da an kai ta prison ba, a inda daga baya ya dawo daga wannan rakiyar. Za mu samu ku wannan jawabi kai tsaye domin ku ji hakikanin abin da yake wakana tsakanin wato masu goyon bayan Murja da wanda suke nuna adawa da wato Murja. Amma wannan magana da Murja ta yi ya da hankalin mutane, amma dai bari mu baku da jawaban domin ku jiye wa kunnanku abin da take faɗa da kuma irin amsar da shi wannan bawan Allah ya ba da.
Kamar yadda dai jama'a, kamar yadda dai kowa ya sani, sunana Ummi Abubakar, wanda kowa ya fi sani na da Ummi Shakira. To na ga sanarwar da Hisba ce ta ce duk wanda ya san ana neman sa ya zo ya ba da haƙuri. To ni dai dan Allah dan Annabi ina roƙon wannan hukuma ta Hisba mai albarka da Daurawa da ma Abba Kabir Yusuf da duk wanda muka saɓawa. Muna roƙon gafara a gare shi insha Allah. Duk abin da ba a so mu yi a faffaɗa mana adadin abubuwan da ba a so a ga muna yi, insha Allah ba za mu ƙara ba. Ni dai na tuba, na daina insha Allah bijahi al-Mustafa ba za a ƙara gani na da abu makamancin wanda ya danganci irin
Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a, da Allah zan so ku dan saurari wannan dan audio din tukunna kafin na ce wani abu da Allah. Afwan, ne muku fatan alkhairi.
Da mu da wahalar mu, gwamnati ta kafu, a ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su wai wani wai Hizba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayen su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja, Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Allah ya gane da ki. Wallahi, wallahi, wallahi ƙarya take yi. Wallahi ƙarya take, kuma na yi da na sanin shiga wato wannan al'amari na wannan yarinyar. Dama na faɗa a bidiyo na ce ban so ne magana ba saboda shiga al'amarin irin wa'annan yaran ƙarshe in baka wasa ba sai ka ji kunya. Duk da alhamdulillahi Magana da na yi, ban yi magana a kan wai abin da Hizba suka kamo Murja laifi ne ba ko kaza ko kaza, ko dakatar da ita daga irin shiririta da take a social media. Magana ce akan prison, kuma shi ma na yi la'akari da yadda mai girma Commander General Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi magana akan abubuwan da suke a social media. Sai nake ganin cewar akwai department department a gidan Hizba wanda muna da yaƙini cewar akwai hanyoyi da yawa da za a ladabtar da su ba tare an kai su prison ba, kasancewar su mata kuma yara masu ƙananan shekaru za su iya haɗuwa a can da sababbin abokai ko ƙawaye waɗanda suke abin da ya shanya nasu. Wannan shine kaɗai hujjata. Amma a hakan wannan jin odiyon da na yi ya ɗaga min hankali, na ji takaici, na yi baƙin ciki, na yi baƙin ciki ƙwarai na shiga wannan magana. Wannan yarinyar baki da mutunci, ba ta da kirki. Wallahi Hizba, wallahi na san Hizba ciki da banta. Hizba babu yanda za a je operation, babu yanda za a je operation ɗan Hizba ya aikata irin wannan abin. Duniya ta san Hizba ta jihar Kano yadda take aiki tukuru wajen kawo kau da baɗala a cikin al'ummar jihar, al'ummar musulmi. Ta yaya za a ce Hizba ce za ta aikata wannan? Mu barta ma a ce wa'anda suke wajen Hizba su ba san Hizba ba, to ina ga wanda suke ciki su sun san Hizba. Ni na san Hizba ciki da banta. Na yi aiki da Allah ji rai Faruku Cedi, Malam Yahaya Faruku Cedi. Na yi aiki da Malam Mai Bushira, haka zalika na yi aiki da Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Na san Hizba ciki da banta, na san yadda suke tafi da al'amuransu. So ni abin da na sani shine wannan kes ɗin ba kes ne wanda da nake magana akan cewar Hizba za ta iya amfani da wasu hikimomi wajen tabbatar da cewar irin wa'annan yaran sun bar abin da suke, musamman wa'anda suke cikin garin jihar Kano irin su Murja. Wannan kes ba irin wannan ba ne ba. Wannan kes ne wanda Hizba dole ta nemi hakkinta. Wannan Hizba dole ta bi ka'idin wannan abin domin ɓata suna ne. Murja tana da account mai ƙarfi, idan ta yi magana, magana tana zuwa inda ake buƙata, amma ta kasa fahimtar ta yi amfani da wannan account ɗin nata wajen tabbatar da abubuwa wanda zai amfane ta, ya amfani al'umma. Wannan yarinya sai dai addu'a, sai dai addu'a. Na yi bidiyo na bisa kyakkyawar fahimta, bisa kyakkyawar niyya, amma Allah ya sani a yanzu da nake wannan maganar na yi da na sani. Amma ina ƙara gode wa Allah, na yi da kyakkyawar niyya ne, kuma ni ba ina magana akan cewar Hizba ba ta yi daidai ba, ina ƙara faɗa saboda akwai da yawa da suka yi min mummunar fahimta a bidiyo na. Ba ina magana akan cewar Hizba ba ta yi daidai ba. Hizba dole duk irin wannan abubuwan ya kamata ta ɗauki mataki akan duk mai irin wannan abubuwan. Amma ina magana akan cewar ko ɗa namiji, ai ga su nan za a kamo yara maza, a kamo yara mata. Mu a lokacin da muke gidan kenan, akwai hanyoyi da ake bi wajen hukunta wannan yaran, akwai hanyoyin da ake bi wajen ladabtar da su ba tare ma da an je kotu ba. Wajen matakai ana bin matakai kamar guda huɗu ko biyar kafin a tura mutum kotu. Amma na san Hizba ta yi ɗauki mataki na farko, to akalla ya kamata a tafi na biyu, a tafi na uku, a tafi na huɗu. Wa'annan matakai matakai ne wanda ba lallai suna fito da na faɗe su ba, amma duk ɗan Hizban da ya saurare ni ya san matakan da nake nufi. To daga wannan matakai ɗin idan aka bi su mutum ya ƙi tsayawa ya abin da ya dace, to daga nan sai a tafi wannan mataki da Hizba ta ɗauka a na yanzu shine mataki na ƙarshe. Amma ishu na Murja da wannan abin da ta yi na cin mutuncin Hizba da cin mutuncin addini da wulaƙanta malamai bai dace Hizba ta ƙyale ta ba. Kuma dole a kai ta kotu, kuma kotu ba za ta ajiye ta a kotu ba, dole za a kai ta inda ake ajiye masu laifi har lokacin da za a gama shari'a. Ba na goyon bayan abin nan, ba na cikin abin nan, ba na tare da wannan abu da Murja ta yi, kuma muna Allah wadai da wannan abin da ta yi, kuma babu hannunmu, ba za mu ƙara sa baki akan wannan al'amarin ba. Abin da muka yi a baya ma muna roƙon Allah ya yafe mana, saboda mun yi ne bisa kuskure. Duk da mun yi la'akari da yanda malam ya fito ya bayani dalilin da yasa aka kama ta, domin ba a fito da wannan magana ba. Sai dai akwai wata magana da ya a dunkule wanda dama ni na yi tunanin cewar wannan magana akwai abin da malam yake nufi, baya so ya fito da magana ne saboda wa'ansu dalilai. To amma ga magana ta fito yanzu. Ina mai duk wa'anda na ɓata wa rai a wannan bidiyo nawa, wanda suke min mummunar fahimta, Da wanda suke tunanin cewar ban yi daidai ba, da wanda suke ganin na yi daidai, duka ina godiya, ina muku fatan alkhairi. Ni ɗan adam ne, ina yawan faɗa, za ka yi magana da zummar cewar wannan abin da ka faɗa daidai ne, amma zai iya kasancewa kuskure ne. Za ka iya ganin wannan abin ba za ka yi magana ba kuskure ne, amma kuma yin magana shine daidai, domin ɗan adam ne mu, za ka iya daidai, za ka iya ba daidai ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mana zuri'a, Allah ya kare mana zuri'a, mu ma Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Mu dinga yawaita yi wa juna kyakkyawar fahimta, mu dinga yawan yi wa juna fatan alkhairi, domin idan na wani ya gyaru, kai ma naka zai gyaru, domin wannan wanda ya ɓaci shi zai zo ya lalata maka naka. Daga lokacin da aka samu nutsuwa, aka samu wato al'umma ta gari, to kai ma naka al'umma, naka iyalin za su zama nagari. Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Murja Ibrahim, Allah ya shirye ki.
Za a jero motoci kamar 30 ana zagaye Kano. Duk wanda ya zo kasuwanci ko ya zo sana'a ko ya zo nema ko ya zo zumunta ko neman ilimi, Kano tana marhaban da shi. Amma wanda ya zo ne mana daudu ko ya mana karuwanci ko ya mana baɗala ko ya lalata mana tsaro ko ya kawo mana fitina ko tashin hankali, Kano ba ta marhaban da shi.
Akaram kalla, a cike 500 ɗin da mata.
Allah ya taimake ki. An gama. An gama. Accepted. Wato ta ce lalle a cikin ɗarin nan a kusa ba mata. Mata kuna ji, kuma sai ku shirya, kuma dama aikin yi roƙo cewa operation ɗinku ku kafin a yi operation. Ku zagaya ku wayo da mata kai. Ya ku mata masu daraja, masu kima, masu mutunci, ‘'ya'yanmu, muna muku addu'a Allah ya shiryar da ku. Ku daina waɗannan abubuwa, ku kawo ƙarar ku Hisba, wanda ba su da sana'a ko aikin yi ko ta larura ta sa suka shiga wannan baɗalar, su zo mu yi list mu kai wa mai girma gwamna, a koya musu sana'o'i, a ba su jari, a taimake su su daina waɗannan abubuwa. Mu ma ba daɗi muke ji a je a kamo ɗin nan ba, amma ba yadda za mu yi. Kuma wasu da suke ganin kamar muna bin su, ba bin ku muke ba. Mutanen unguwa suke gaya mana ana baɗala a guri kaza, Hisba ku kawo ɗauki.
To masu saurare, ku yi alƙalanci cikin wannan jawabai da ya gabata. Za ku ga jawaban da ya gabata tun daga na Sheikh Malam Amin Daura har zuwa na wannan 'yar TikTok ɗin Ummi Shakira, zuwa na wannan bawan Allah da ya ƙaryata Murja Kunya bisa yi wa 'yan Hisba sharri, bisa yadda take faɗin maganganu da rashin ladabi zuwa ga Malam Amin Daurawa, wanda ko ba komai ya haife ta, kuma ko ba komai malamin addinin Musulunci ne kuma shugaban al'umma ne. Amma ta kara baki ta faɗi wasu maganganu marasa na rashin mutunci zuwa ga Malam Amin Daura da kuma yi wa Hisba ƙage da sharri. Wannan ya nuna cewa addinin Islama suke ƙoƙarin yaƙa. Wannan bawan Allah da farko dai ya nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda hukumar Hisba ta ɗauki matakin kai Murja prison, a inda yake ganin cewa abin ya yi tsauri da yawa, da wanda daga baya yanzu ya zo ya janye daga bata kariya, a inda yake bayyana cewa ko shakka babu duk wanda ya tsaya Murja sai ya ji kunya. Kuma ko shakka babu tana yakan dukkanin tsarin Musulunci ne da kuma tsare-tsaren yadda al'umma za su zauna lafiya cikin mutunci. Mutane sun yi martani cikin maganganun da Murja ta yi kan cewa don sun goyi bayan gwamnati kuma sun tura mota ta ba su da hayaki, a inda suka bayyana cewa wannan magana na Murja san babu hankali cikinta kuma cike yake da jahilci, a inda yake suke nuna cewa ai ba dole ba ne dan ka goyi bayan gwamnati kuma ta baka dama kai abin da kaga dama, domin kowace gwamnati tana da dokoki, kuma wannan hukuma ta Hisba tun kafin zuwan Murja ake gudanar da ita, tun kafin ma ta bayyana ake gudanar da ayyuka irin waɗannan. Zuwanta ba zai sa a fasa aikata ayyuka na daƙile fasadi da barna ba. Wannan magana da take yake nuna cewa bata san me ake cewa hukuma ko gwamnati ba. Ita gwamnati ba ta duba kayi goyi bayan ta ko ba goyi bayan ta ba, muddin ka saba wa doka to za a yi maka hukunci. Kuma duk wata dama da gwamnatin nan ya kamata ta bayar ta bayar wa Murja, amma tare da haka Murja ta sa kafa ta shure, kuma duk wani nasiha an mata. To me take so a mata bayan wa'annan abubuwan da aka gabatar mata a matsayinta na 'yar Najeriya?